Muna karɓar baƙuncin ɗan gwagwarmaya a siyasa kuma shugaban Arewa Media Group, Alhaji Abdulmajid Almustapha Kwamanda. Kwamanda, mune maka barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Abdulbaki Alhama Sharifai, zan ja akalar shirin a wannan dare. Kwamanda, siyasa ta fara ɗaukan ɗumi. Wai ake cewa kowa ya kusa sanin gidansu.
Gaskiya ne.
Nan da ɗan lokaci kaɗan.
Gaskiya ne.
Ana ta jin musayar kalamai da martani na siyasa tun daga ƙasa har zuwa nan Kano.
Gaskiya ne.
Ya ka kalli yadda siyasar ke tafiya kuma ina ta dosa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahlinsa da alayen shi da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayya ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To ka san ita gangar siyasa, idan an kaɗa ta, cikakkun 'yan siyasa, 'yan gadon siyasa su suke iya taka rawar siyasa. Amma 'yan barandan siyasa ko 'yan koren 'yan siyasa ba sa iya taka rawa idan an kaɗa gangar siyasa. Ba abu ne sabo a gare mu ba, mu da muke 'ya'yan gado na siyasa, kuma Allah ya taimaka iyayenmu sun koya mana zama da Malam Aminu Kano, zama da limamin canji Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ya gafarta masa. Mun samu ƙwarewa sosai, mun samu juriya, mun samu yin siyasa da aikin yi. Ko da wani lokaci lokacin idan muka je cikin falon Malam Aminu Kano, ka san dama ina da wasu irin chocolate ɗin nan mai daga ragamar doki take ne, irin wannan wacce ake yi a wajen Bompai ɗin nan. Alewar Niko lokacin za a gani ko a tebur. To idan mun je zai ringa cewa na farko mu zama mutane masu dogaro da kai, mu zama mutane masu aƙida, mu kuma nemi ilimi. Abinda Malam Aminu Kano yake koya mana kenan. To kuma alhamdulillah, koyawar da i mana mun ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Da muna ganin kamar ana takura mana ne, to amma yanzu da muka girma sai muka gane ashe lalle da ake cewa kaza ba ta taka ɗanta dan ba ta son sa, sai dai dan ta koya masa zaman duniya. To alhamdulillah, shi yasa kake ganin idan siyasa ta zo da kowanne irin juyi da kowanne irin hali, ba ma jin tsoronta. Domin da mun yi wacce tafi ta zafi, da mun yi wacce tafi ta aƙida, da mun yi wacce tafi siyasa yanzu manufa. Amma siyasa yanzu galibi ai za ka ga ba ta manufa ba ce, ba ta aƙida ba ce, ba ta son al'umma ba ce, ba kuma ta ƙaunar jiha ba ce, ba ta ƙaunar ƙasa ba ce. Magana ce galibin 'yan siyasa da suke son kansu da 'ya'yansu da iyalinsu. To kaga wannan siyasa tun da ta juya haka, to magana ta gaskiya, magana talaka ya tsinci kansa akan shan roman demokuraɗiyya yana da wahalar gaske. Saboda farko su waɗanda suke dasa kansu akan siyasar suna da 'yan kore a kafofin yaɗa labaranku, suna da 'yan kore a social media. Abinda gwamnati ba ta yi ba su fito su yi ƙarya su ce ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, kuma bayan a zahirance al'umma ba sa ganin abin da ake. Domin kare ya ce idan ana biki a gidansu, to kar kowa ya nuna masa ana bikin, amma ya gani a ƙasa. To galibi sai suke tura watan talakawa waje ɗaya, a yi kaza, a ture kaza, ɗebe ƙwai. Talakawa su suke da wahalar jefa ƙuri'a da su da 'ya'yansu. To amma idan aka ce za a haƙa rijiya, talakawan za a nemo su haƙa rijiyar, su za su ɗebo ƙasar, su za su yi komai. Idan an tadda ruwan kuma su za su ɗebo ruwan, amma sai a ciccika a tukwane. Idan sun zo za su tana jin ƙishirwa, sai a ce a wannan ba naku ba ne, wannan na masu gidan ne da sauransu. Nasu sai dai idan an rage a ba su ɗan sha. Haka kuma abincin da za a yi da ruwan sai dai a rage a ba su ɗan ci, bayan su komai nasu ne. To haka siyasar yanzu take. Shi yasa kake ganin siyasar talakawa ba za su taɓa samun amfanin siyasar yanzu ba, saboda shugabannin mutane ne masu son zuciya, mutane ne masu son kansu. Wanda yake a ko'ina a duniya ana yin siyasa, Don al'umma su wadata da abin da ba su da shi. Al'umma ba su da ruwan sha su samu ruwan sha, ‘'ya'yansu ba su da ilimi su samu ilimi, magani babu a asibiti su samu magani a asibiti, mutanen ƙauye da suke noma su samu taki cikin sauƙi, sannan su samu maganin feshi cikin sauƙi, sannan a yi musu hanyoyi da za su fito da amfanin gonarsu daga karkara zuwa birane. To wannan duk gaba ɗaya yanzu babu. Shi yasa kake ganin watan siyasar da yawa, shi yasa muke gamuwa da ƙalubale a wajen marasa gaskiya. Idan ka ce yau gashi kana yin siyasa don talakawa, don aƙida, don al'umma, to sai ka kamar wannan ya riƙe garwashin wuta ne. Idan ka riƙe ya ƙona maka hannu, idan ka yar ka yada imaninka da ƙaunar da kake wa talaka. To shi yasa mu yanzu mun yadda mu riƙe garaushin ya ƙona mana hannun akan mu ga cewa mun saki ragamar da za a wulaƙanta talakawa ko a tozarta su.
Duk zafinsa.
Duk zafinsa mun yadda ya ƙona mana hannun, saboda idan ya ƙona mana hannun, ai wannan magana ma idan ya ƙona mana hannun magana ce ta aƙida, magana ce ta gaskiya, magana ce ta riƙon amana. Ba za mu ji tsoron ya ƙona mana hannu ba, da mu yar da imanin mu, mu yar da mutanen mu. To shi yasa kake ganin siyasar yanzu galibi ba siyasa ake ba, ana dai yin shirme da sauransu. 'Yan siyasa yanzu sun zama maroƙa, ƙwara ma maroƙa da wasu 'yan siyasa. Kaga ɗan siyasa wai a ce wai ɗan siyasa ne, amma idan ka bi shi akwatin da zai jefa ƙuri'a ba zai iya kawo maka shi ba, ballantana a ce shi ne da wakilcin ward.
To me yasa ba sai ya kawo ba?
Saboda abin da isa, na farko ba masu aƙida ba ne. Siyasa sun shige ta dama kamar roƙo, saboda maroƙa ne. Amma yanda za a ci zaɓe, da yanda ake manubar zaɓe, da yanda ake shahada akan zaɓe, duk ba su santa ba. To shi yasa kake ganin irinsu sai dai ka ji surutu a rediyo da cin mutuncin mutane da zagin mutane, kuma ba don wani abu ba. Duk cin mutuncin da za ka ga waɗannan 'yan koren gwamnatin suna yi, to ina tabbatar maka cewa a yanda mutane suke zato akwai ɗaurin gindin gwamnatin. A ce mutane suna da mukami a cikin gwamnati amma suna fitowa suna cin mutuncin mutane, suna tozarta mutane. Ita kuma gwamnatin bata san cewa waɗannan da take sa illa suke mata, sai ranar tukuna da zaɓe ya zo.
Wataƙila gwamnan bai sani ba saboda abubuwa sun mai yawa.
A'a, ba wani bai sani ba. Ai duk abin da ake a cewa wannan jagora na jiha bai sani ba, kai ma ka san da gangan ne, saboda ina da idanuwa, ina da kunnuwa, amma kunnan za a toshe saboda waɗanda za su je su kai labarin ba daidai ba ne, to suna tsoron kada a daina yi da su. Idanun kuma da zai kallata ije ya ce ni na gani, shi ma ina jin tsoron kai ya faɗa a ce yau gaba ɗaya gwamnati ba ta yi da shi. Wannan duk shi ya kawo matsala. Amma ina tabbatar maka duk abin da ka ga ana yi da cin mutunci da tozartarwa a cikin siyasa, APC tana sane, gwamnatin APC tana sane. Saboda ba don wani abu ba, ba yanda za a yi kana mulkar al'umma a matsayinka na gwamna na demokuraɗiyya, ana ci mutuncin mutane, ana zagin mutane, galibin mutanen gwamnati kuma suna jin daɗi, suna dariya. To dariyarsu ina tabbatar maka wallahi sai ta zama kuka a gare su. Allah ya kai mu lokacin zaɓen, ai muna nan da talakawa.